Domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata, game da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV.
Masu sauraro, idan dai ba ku manta ba, muna a cikin littafin nan na Gidan Haya, wanda ni Dija Lawal nake karanto muku shi. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Gidan Haya, kashi na 7 kuma kashi na ƙarshe. Na aka saka 'yan sanda mata su uku suka shiga ɗakunan su suka tarkato su waje. Maman Usman ce kaɗai ba ta nan, domin ta yi tafiya ba ta gari duk wannan bidirin da ake yi. Gaba ɗaya matan gidan aka tasa su gaba zuwa ofishi. Mai unguwa ya ce a fito masa da matarsa. Aka kuwa fito da ita sai kuka take. Aka tasa ƙeyarsu har da 'yan biki sai station. Ofishin 'yan sanda. Suna zaune DPO ya shigo, ganin mai unguwa manne da bandeji a hannunsa da kuma gefen kunnensa ya sa shi ƙarasowa da sauri. Mai unguwa, mai ya same ka haka ne? Ba dai hatsaniya kai ba. Bari DDO, waccan tsinanniyar matar ce ta ji min ciwo wallahi. Sai lokacin DPO Muhammad ya lura da matan da ke tsaye gefe guda, da mamaki ya kira sajan yana tambayar me ya faru. Nan suka faɗa mishi tun daga kiransu da aka yi har zuwa yadda suka shiga suka tarar da mai unguwa da Maimunatu sun sha duka. Dan ƙari, kenan menene matsalar? Ranka ya daɗe, ai sai dai a kira mai unguwa ya yi bayani. Kira shi to. Yes sir. Ya amsa tare da fita ya kira mai unguwa suka dawo tare. Nan ya zayyane masa komai da ya sani dangane da faɗan da kuma dukan da suka yi masa shi da Maimunatu. Nan DPO ya fito ya tara su wuri ɗaya ya fara tambayar ba'asi. Wasu su faɗi gaskiya, wasu akasin haka. Dukka hannuwansa ya tattara ya haɗa su ya yi tagumi yana kallon su. Su ma duk suka yi shiru suna kallon sa ya ce, a ba mai unguwa matarsa su tafi. Kuka Maman Ladi ta yi. Kuka Maman Ladi ta sa tana faɗin, wallahi ba zan yarda ɗiyata ta tafi gidansa ba. Ai da farko ba su faɗa min gaskiya ba, dukkansu munafukai ne. Tsawa ya daka mata, ta yi shiru tana kallon shi. Ya yi musu dogon sharhi akan ɓoye mata da suka yi. Sannan ya yi umarnin Maman Ladi da sauran da duk suka daki mai unguwa da Maimunatu akan za su ba da ₦500 500 na magani. Haka ko suka yi, suna Allah ya isa a zuci. Haka ya dinga yi musu nasiha yana nusar da su illar abubuwan da suke yi. Daga bisani ya sallame su suka fito. Maman Ladi na kuka, Ladi na yi, suka rabu ta hau mashin ɗin mai unguwa suka tafi. Su kuwa matan gidan da 'yan biki kowacce ta kama hanyar gidanta. Maman Ladi na komawa gida ta dinga rabawa 'yan gidan duk kayan bikin da ta haɗa. Tana yi tana cewa, wallahi da daina kai gidan mai unguwa gwara na zubar. Ta kira almajirai ta dinga rabo. Gidan mai unguwa. Yana tsaye da mashin ɗin ta sauko ta turje ta ƙi shiga ciki. Juyin duniya ya yi amma Ladi ta ƙi shiga gidan. Mai unguwa ya fusata ya dinga zaginta. Hayaniyarsu ta sanya matan leƙowa jin yana surfa zagi. Ai kuwa ganin Ladi tsaye ƙiƙam kamar gunki ya sanya Jummai ɗauko mayafi ta fito. Tana zuwa ta riƙo hannun Ladi. Ai kuwa bata gardama mata ba, ta biye ta suka shiga cikin gidan. Takaicin ganin hakan ya sa mai unguwa gunduma musu ashar yana cewa, ban auro ta don ku zauna da ita ba, billahi lazi kawai wacce ta koya mata baƙin hali. Ba wacce ta kula shi suka shige ɗakin Jummai dukkansu. Zaune da Ladi ta yi tana ta faman rarrashi, Hannatu ta ɗebo mata abinci suka saka ta a gaba suna ta bata haƙuri. Da ƙyar suka samu ta yi shiru, ta ci abinci, kana ta sha ruwa ta fara sauke ajiyar zuciya, ta haye gadon Jummai ta yi kwancinta. Kallon juna suka yi, Hannatu ta ce, to yanzu ya za a yi ki ya za to yanzu ya za ki yi ta je ta to yanzu ya za ki ta je ɗakinta, kuma fa ɗakin ba komai, ba su kawo kaya ba. Bar ni da shi kawai Hannatu, zai gane kuran shi idan ya sake ya shigo ɗakin nan da sunan tafiya da yarinyar nan. Nan duk suka zauna suna dakon jiran mai unguwa. Kamar ya sani kuwa ya ƙi zuwa, ya shige ɗaki ya yi kwantawarsa. Ya shiga jinyar jikinsa. Washe gari gidan haya. Maman Ladi ta tashi cunkushe da zuciya, babu daɗi sai ɓacin rai. Ta kira Inno ta ce, Inno, ki kwashe kayan gadon nan ki sayar da su, ki bani kuɗi na ko ma nawa ne, gwara na yi asara da daina kai wa mai unguwa. Haba Maman Ladi, ki ko domin ɗiyarki mana, kin san dai mai unguwa ba zai kula da ita yadda ya kamata ba. Ki yi haƙuri ki kai mata. Shiru Maman Ladi ta yi tana tunani ta ce, Shikenan, ku shirya ku kai kayan to. Ta shige ɗaki. Gyaɗa kai Inno ta yi domin tausaya wa Ladi take yi. Da ta auri mai unguwa, dama can dan ba su san waye angon ba ya sa su baƙin ciki. Haka kuwa rana na yi aka kwashi kaya sai gidan mai unguwa. Ladi a gidan mai unguwa. Da safe suka tashi suka fara ayyukansu, Ladi na ta baccin gajiya har suka kammala haɗin karin safe ba ta tashi ba. Hannatu ta taso ta, ai kuwa ta sanya musu kuka ita gida za ta je, da ƙyar suka samu ta yi shiru. Har ma suka karya tare. Mai unguwa yana jiyo shi yana kwance daga ɗakinsa, jikinsa duk ciwo yake yi domin ya ci uban duka kuwa ba kaɗan ba. Zauna suka yi suna ta janta da hira har ta sake da su. Mai kura ya yi sallama suka shigo tare da su Inno da Ladidi. Abule, Maman Dera, Mama Akintola, Inna Talatu, matar Malam da sauran matan gidan da kuma maƙota. Nan su Jummai suka yi musu tarba ta mutunci. Mai kura ya cire musu kayan suka hau shiryawa. Ladi ta dinga yi musu kuka tana cewa su tafi da ita. Haƙuri suka dinga bata, Mama Akintola ta ce, Ladi kana da iyaye fa a gida na mai unguwa, ka yi haƙuri kawai ka zauna ka ji ko? Ta gyaɗa mata kai tana kuka har suka gama jere suka tafi. Mai unguwa na ɗaki ya ƙi fitowa, yana kunyar ya hayi ido biyu da su saboda dukan da ya sha jiya. Sai da suka tafi sannan ya fito yana hura hanci ya ce, Jummala ruwan wanka. Babu. Ta bashi a taƙaice. Allah ya hana miki, muguwa kawai, ya fice yana hararan Ladi. Nan Jummai ta dinga lallashinta tana nuna mata ta yi biyayya za ta ji daɗin zama tare da su. Ta gyaɗa mata kai tana kuka suka ci gaba da suka shigar da ita ɗakinta gidan haya. Sun koma gida suna ba da labarin matan mai unguwa sun riƙe Ladi kamar 'yarsu. Wannan ya sa Maman Ladi ta saki ranta saboda ta san matan na da mutunci ba kamar shi ba. Yanzu hankalinta ya ɗan kwanta, ta rage fargabar cewa ɗiyarta za ta cutu a gidan mai unguwa. Shi kuwa mijin tun ranar bai dawo ba sai yau, ko kallon shi ba ta yi ba. Sosai gidan haya faɗa ya yi sauƙi, kowacce na ƙoƙarin kare martabar sana'arta. Tun bayan dawowar Maman Usman ta ji duk abin da ya faru. Nan ta nusar da su cewa muddin suna sana'a to ba za su kasance suna ganin baƙin juna ba. Hakan ya sa suka dage. Kowa ya kama sana'a kuma suna ƙoƙarin ganin an zauna lafiya. Ba ta taɓa kai wa ɗiyarta ziyara ba, sai dai tana samun labarin ta wurin ƙawayenta. Gidan mai unguwa. Sosai suka riƙe amanar Ladi, kasancewar yarinyar tana yi musu biyayya. Ta shammace su, ba su yi tsammanin cewa za ta yi haƙuri da kuma kawaici ba, duba da ganin halayyar gidan da ta fito. Suna kare ta don ganin cewa mai unguwa bai ci zarafinta ba, sun yarda duk abin da zai yi mata, to yi musu gudun magana cikin gari. Sun haɗa kai suna ganin ta kamar yaran su mata da ke ɗakunan aure. Mai unguwa ya yi jarabar, ya yi masifar, ya yi komai don haɗin kan nasu, amma ya ga ba su da niyyar canzawa. Ga shi duk abin da suka ce shi Ladi take yi, don haka kawai sai ya zuba musu ido kawai yana kallon su. Lokaci ya ja, kwanaki sun shuɗe, haka satuka suka zamo watanni. Yau Ladi watan ta 5 gidan mai unguwa ba tare da ta je gida ba, don haka yau ta tashi da zumuɗin son zuwa gida. Ta gama shiryawa ta fito da mayafinta a hannu ta ce, Maman Sani zan tafi. Lallai Ladi, da safiyar nan za ki tafi? Raurau ta yi da ido kamar za ta yi kuka ta ce, Maman Sani ina son ganin mamana fa. Dariya suka saka mata ganin cewa ta yi kuka suna ta tsokanar ta. Da sauri mai unguwa ya fito yana gyara mashin ɗinsa ya ce, Ke zo mu tafi ki bar wa'innan matan. To a dawo lafiya Ladi, a gaida gida. Insha Allah za su ji. Ta fita suka tafi gidan haya. Mama Usman na zaune cikinsu suna hira, sai nishaɗi suke yi kamar ba su ba. Mama Akintola ta ce, Wallahi gida namu ya yi daɗi fa, kowa ya yi shiru, ya yi haƙuri, komai ya wuce. Suka sa dariya dukkansu, sai jin sallamar Ladi suka yi. Da gudu ta shigo ta rungume uwarta, sai kuma ta fashe da kuka. Maman Ladi murna sosai ta yi na ganin Ladi ta ce, To rigimar kukan ta menene kuma? Mama baki taɓa zuwa gidana ba. Duk matan gidan suka yi dariya, Maman Usman ta ce, Ladi sai kuma a ga mamanki a gidanki ko?
Ko kunya kamar ba ɗiyar fari ba? Kai mama, ke ma sau ɗaya kika je ai. To zan dinga zuwa kullum, ta faɗi tana dariya. Ladi ta rufe ido ta hannayenta ta ce, yana waje fa tare muke da shi. Rankwashi matar malam ta saka mata ta ce, Ja'ira, shi ne tun ɗazu kika saki baki kina ta faman hira? Da sauri Maman Usman ta ɗauko tabarma ta shimfiɗa ta ce, maza je ki shigo da shi. Tare suka dawo sai sun koyar da kai yake yi alamun kunya, domin ya tuna abubuwa da yawa da suka faru cikin wannan gidan. Gashi kuma yau ya shigo matsayin sirikinsu. Ya nemi wuri ya zauna, Ladidi ta kawo mai ruwa. Matar malam ta kawo masa fura, suka zauna suna gaisawa a kunyance. Bayan sun gama gaisawa suka zauna. Mama Usman ta ce, Alhamdulillah, na yi farin ciki ganin wannan rana, domin a da can ba mu yi tsammanin makamancin wannan zai faru ba. Mai unguwa a matsayin sirikin gidan haya. Lallai abin mamaki ne sosai. Amma sai gashi sanadin haka mun samu zaman lafiya da fahimtar juna a tsakaninmu. Ina fatan za mu kasance masu haƙuri, mu jure da neman na kanmu, mu guji rigima da tashin tashina. Ƙwarai haka ne Maman Usman, domin kin daɗe kina nusar da mu illar faɗa cikin gidan nan, amma ba mu daina ba. Sai gashi tun bayan auren Ladi da mai unguwa zaman lafiya ya zo ya ɗaure sosai. Allah ya sa mu kasance ko da yaushe a haka, cewar Inna Talatu. Maman Ladi ta yi ajiyar zuciya ta ce, gaskiya mun yi zaman rashin haƙuri da junanmu. Mun kasance muna biye ma zuciyoyinmu da rashin sanin me ke yi mana ciwo. Muna faɗa da junanmu alhalin Allah ya riga da ya ƙaddara zamanmu a tare. Musamman ni da na kasance mai ɗaukar duk wani abu da ɗiyata za ta faɗi min game da mutanen gidan nan ko da kuwa bana nan. Sai dai abin farin cikin shi ne, ba ta ɗauki wannan hali ta je gidan miji da shi ba. Ina kira ga iyaye da su dinga kwaɓar 'ya'yansu kan ƙananan maganganu, su daina yarda da maganarsu. Ko da kuwa suna tunanin gaskiya ce, ina fatan za mu yi haƙuri, mu kasance masu yafiya, mu zauna lafiya. Wannan gaskiya ne Maman Ladi, mun kasance masu ƙyashi da hasada, mun ɗauki mugun hali na faɗa mun yafa wa junanmu, mun tsani junanmu kan bambancin ra'ayi. Ina fatan za mu cire ƙyashi a ranmu, mu rungumi zaman lafiya, cewar Ladidi. Maman Dera ta yi dariya ta ce, to a madadin 'yan uwana da ba sa jin Hausa sosai, zan ari bakinsu in ci musu albasa. Muna miƙa namu ban haƙurin gare ku, da fatan za mu ci gaba da kasancewa cikin farin ciki da zaman lafiya gaba ɗayanmu duk kuwa da bambancin yare da addini da muke da shi. Tabbas auratayya na ɗaya daga cikin abubuwan da ke haddasa zaman lafiya. Domin sanadin auratayya ne zaman lafiya da farin ciki suka wanzu a cikin gidan nan. Ina fatan kowa zai mai da hankali wurin ba da auratayya tsakanin al'umma, domin hakan na ba da gudunmuwar zaman lafiya sosai, cewar Inna Talatu. Mai unguwa ya kalle su ya ce, lallai haka ne, maganar ku gaskiya ce, domin dukkaninmu mu masu laifi ne. Mun kasance mutane marasa haƙuri a rayuwa, komai muna sanya ido kan shi. Mun kasance mutane masu addini daban da kuma harshe daban, wanda mu kanmu muka kasa haɗe kai mu zauna lafiya. Amma ina fatan yanzu za mu yi haƙuri mu duba akasin da aka samu a baya. Mu haɗa kanmu, mu gyara da kanmu, mu gudu tare, mu tsira tare, domin dai zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Kowa ya na'am da wannan zancen, aka taru aka nemi yafiyar juna. Aka yi addu'a aka tashi, mai unguwa ya yi musu sallama, ya ɗauki matarsa suka wuce gida cikin farin ciki da annashuwa. Gidan mai unguwa. Bayan sun dawo aka zauna bayan magariba. Mai unguwa ya ce, ina fatan za ku yi haƙuri da halina, mu ci gaba da zama haƙuri, mu ci gaba da zaman lafiya. Ku yi haƙuri ku yafe min duk wani abu da na yi muku a baya. Farin ciki suka cika da murna suka cika matan mai unguwa. Rayuwa kenan, yau mai unguwa ne ya ba da ajiyar mabuɗin rumbu a hannun matan shi saboda tsananin zaman lafiya. Yau gashi sun fahimci juna, sun yanke duk wani abu da zai haddasa musu rashin fahimta, sai fatan ɗaurewar zaman lafiya. Saƙo daga marubuciya. Ina fatan maɗaukakin sarki Allah ya ci gaba da zaunar da mu lafiya, da ƙasar mu lafiya. Allah ya ba mu ikon fahimtar amfanin zaman lafiya, mu rungumi zaman lafiya fiye da tashin hankali, mu haɗe kanmu cikin aminci da salama. Amin. To, an gaishe ki Badi'a Beauty Queen.
Masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafin na Gidan Haya. Badi'atu, Allah ya ƙara basira da kaifin alƙalami. Masu saurare, ku tare mu a cikin wani sabon labarin. Ku ji shin na wace marubuciya za mu kawo muku? Me labarin ya koyar da ku, sannan wani darasi ne a cikinsa? Kada dai ku manta, ba mu saba kawo muku labarin banza ba. Ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ku yi like, ku yi comment, ku yi sharing. Mun gode.